Na Gazali Abubakar, kuma wannan kamfani namu sunansa IKG Ventures, ko a ce Ibrahim KG Plastic Products.
Za mu ce muku matsayinka da kuma hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa.
To, matsayina ya kamfanin nan dai shine na kamar yadda na faɗa miki da farko, memba ne ni a kamfanin, kuma kamar manaja ne, tunda ko a ce wakili, tunda idan wannan shi wurin kamfanin baya nan, wani abu na kamfanin mu nan ya dawo kanmu kenan. Kin gane?
Ta fannin hada-hada, me kuka yi shura?
Kamar kayan da muke siyarwa kenan. Eh, mun yi shura kan sai da galan su kamar da aka faɗa da farko. Jarka tun daga 1 liter, 10 liter, 20 liter, kuma 25 liter. Irin ta normal ta masu ruwa na kura wanda suke tura, da kuma jarkan mai wanda ake sayarwa a kasuwanni, wanda ake sayar da man girki da ita.
A matsayinka na matashi kuma ga ka a wannan kamfani, wane ci gaba da nasarori ka samu, kuma aƙalla ka shafe shekara nawa a wannan kamfani?
Eh, gaskiya dai na samu ci gaba da nasarori sosai a wannan kamfani. Sosai da sosai. Kuma
Kamfanin shi ke biya wa makaranta.
Sannan kuma nasarori da ci gaba na samu a wannan kamfanin, tunda kusan kamfanin nan duk shi yake mun komai da komai na rayuwata. Tunda ni kamfanin tasowa ne ma nake zuwa kamfanin nan. Ba wani ne ya kawo ni ba, tasowa ne na ga ina zuwa kamfanin nan. Kuɗin makaranta na, abubuwa na da dama, gaba ɗaya ma zan ce miki kusan duka ma kamfanin nan shi ya mun su. Kin ga saboda haka na samu ci gaba da nasarori sosai.
Wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku.
To yanzu mu dai kamfanin mu, to muna dai nema ga ruwan da za su zo su samu su patronizing ɗin mu, kamar ta fannin jarakuna da plates, tunda har su ma muna yi. Kun gane? Amma dai ba mu fiye yin sosai ba, amma dai idan mutum yana so, ya danganta yanayin odar da zai saka.
Ana yi.
Yauwa, za mu yi mai abubuwan insha Allahu. Irin su butoci ne da plate da bokiti da baho da kuma jarakunan mai da kuma jarakunan masu ruwa na tura a kura.
To ya capacity ɗinku in ka haɗa da sauran kamfanonuwa?
Eh, gaskiya dai duk da dai akwai competition a harkar. Capacity ɗinmu dai mai kyau ne, tunda dai mu ba ma samun a ce irin an dawo da kaya ba su da kyau haka. Tunda yawanci dai kamar yadda aka faɗa sai dai human error, kuma wannan kin san dole kowane kamfani ma yawanci suna fuskantar wannan matsalar. Tunda ba kowa yake perfect ba. Dole za a samu human error ko ya ne a cikin abu.
To, ga ka matashi, wane shawara kake da shi ga 'yan uwanka musamman matasa?
Gaskiya dai shawara ɗaya ne ga 'yan uwana matasa shine kowa ya tashi ya nemi sana'a. Saboda yanzu rayuwar nan idan baka abu biyu ne yake tafiya rayuwar nan, tunda dai gwamnati ba ta fiye taimaka mana ba. Idan baka karatu ya zamana ace kana da sana'ar da zaka. Gaskiya dai waɗannan abubuwan guda biyu su ne nan a matsayinka na matashi ya kamata ka sa a gaba. In baka karatu ya zamana ace dole kana sana'a. In ko baka sana'a dole ace kana karatu. Saboda yanzu karatun ma in kika duba bai fiye yiwuwa haka nan ba sai da sana'a. Musamman ma ace mutum shi yake ɗaukar nauyin kansa. Dole sai da sana'a sannan karatun yake yiwuwa. In baka da sana'a karatun ma baya yiwuwa to amma mutum.